Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So. Iman ce ta miƙe ta fice ta bar Lela a wajen Khalid, duk ta firgice. Ba ƙaramin caza mata kai wa Jamsi ta yi ba. Ba jimawa ka alert ɗin Daddy ya iso na miliyan daidai. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce saura 500,000. Wayarta ta janyo tare da kiran Momi. Bayan ta ɗauka ta ce, "Momi, kina ina?" "Ina wajen aiki." "Da yaushe za ki dawo?" "Night duty ne da ni sai da safe." "Allah ya kai mu goben." Tare da kashe wayar, bata ko saurari miss call ɗin Nur da ta gani ba. Hankalinta duk a tashe yake, ba ƙaramin tsorata ta videos ɗin nan suka yi ba. Washe gari Momi na zuwa ta lallaɓa ta, da ke ta samu ta mata transfer 500,000 ɗin. Ta yi wa Jamsi transfer tare da kiranta ta ce ta goge hotunan, ta ce ta goge. Ana hankalinta ta samu ya ɗan fara kwanciya, sai sannan hankalinta ya koma kan Nur. Sai dai ko da ta kira ta, lambar ta a kashe. Sosai ta mamaki, Nur da bata barin wayar ta a kashe, yau lafiya? Sai ta ji kewarta. Kusan sati guda ba sa tare. Kwana 2 kuma bata ji muryarta ba, duk sai hankalinta ya koma wajenta. Washe gari tun safe ta ɗauka mata kira. Nur tashinta daga bacci kenan ta ɗauka. Iman ce ta sauke ajiyar zuciya. Ta ce, "Hankali na ya kwanta. Kwana 2 ban ji ki ba, bestie, lafiya?" "Alhamdulillah, ke da ma kike fushi da ni? Ai fushin ya wuce, me yasa kike kashe wayarki bayan ba kya kashewa?" Ta bai baki ce tana gyara kwanciya ta ce, "Ka kashe wayar yayi ya amshe ta fa. Ko me ya ji ya gani ya maido mini?" Iman ce ta ce, "Me kika yi masa to?" Ta ce, "Daga ya mun magana ban ji ba, ina danna waya shine ya jawo shi ya amshe wayar. Ni ko ban tambaye shi ba. Ko me ya gani ya maido min?" Iman ta ce, "Ai ya kyauta, tun ba je ko ina ba kin fara bashi ciwon kai." Nur ce ta katse zancen da cewa, "Mu bar maganar." Iman ta ce, "Dama kira ne na faɗa miki tashin hankalin da na shiga. Ina Jamsi, yarinyar nan da na taɓa baki labari?" Ta ce, "Na gane ta." Tsaf ta faɗa mata komai da ya faru. Hankalinta a tashi ta ce, "Inna lillahi, amma bata kyauta ba, amma kuma ba kya tunanin ta ki goge hoton dan ta yi amfani da su tana ci miki kuɗi?" Iman ta ce, "Ba lallai ta hakan ba, tun da kuɗi da yawa ta tambaya. Tsawon rayuwarta ma bata taɓa riƙe irinsu ba. Kar ki ga fa iyayenta talakawa ne fitik." Nur ta ce, "Ke ma Iman, me ya kai ki hulɗa da ƙazama?" Ta bai baki ce ta ce, "Tana da tsafta, sannan tana da kyau da son wayewa. Shi yasa ma ban sha wahalar saye ta ba wallahi. Ba na son mata da zancen. Yanzu yaushe za mu koma school?" Nur ta ce, "Bakin ce za ki faɗa mun ba? Haka ne, kin gama shan amarcin, ki gama shan amarcin tukunna sai mu koma. Wallahi har tunani nake babu ke ni ɗaya zan yi a hostel. Dole ma na yi wa Daddy magana ya canja min ɗaki na koma mai mutum ɗaya." Nur ta ce, "To ki dawo nan mana, ba sai mu yi zaman mu ba. Ni wallahi duk kaɗaici ma ya damu a gidan Iman." Iman ce ta ce, "Lallai so kike Sham ya zane ni ya maida ni gidanmu. Sai an jima zan fita." "Ina kuma zaki?" "Gidan wata ƙawata, sai na dawo." "Amarya, ki gaishe da ango." Hun ta ce. Iman ma ta ce hun, tana dariya ta kashe. Nur ce ta murgina da kwancen da take. A daddafa Nur da Hisham suka yi sati 2 suna ɗan shan amarci. Ta gama waya da Momi kenan ya shigo, dawowarsa kenan daga aiki. Tana da kwancen ba tare da ta miƙe ba ta ce, "Sannu da zuwa." Yace yauwa, tare da zama yana sauke gajiya. Yace, "Na gaji wallahi." "Sannu." Yace, "Yauwa, yunwa ma nake ji." Tace, "Ni ma ban ci komai ba." Kallon ta ya ce, "Ya ƙarfe 3 baki samu kin ci wani abun ba?" Tace, "To kaga tun jiya aka daina kawo abinci daga gidan Abba." "Haka ne, ai sun ma yi ƙoƙari ya sati 2, wasu kwana 3 suke yi su bari." Tace iya haka ne, to ya za a yi, ko indomi ki sama mana mana. Dan waro ido ta yi tace, "Nufin ka na girka?" "I, akwai damuwa ne?" "Babba ma kuwa, ni fa bana girki ko a gida ban ma taɓa ba, ko ruwan ti ban iya dafawa ba." Mamaki ne ya hana shi magana. Sai ido da ya bi ta, ganin irin kallon da yake mata ya sanya ta cewa, "Ya dai?" Ya ce, "A'a, kawai na yi mamaki ne, kina matsayin mace amma ki ce baki iya girki ba." Ta ce, "Kuku da masu aiki ne suke mana shi yasa." "To mu ɗauki kuku mana." Ya ce, "Namijin zan bari yana shigo min cikin gida har ya yi min girki? Da dai bana kishin iyalina ne."
Ta ce mun fa a gida su suke mana, ba ruwansu, ko kuma to mu ɗauki mai aiki mana. Ƙyamatar su nake, ko gida ba sa mana girki na ci. To ya za a yi? Ko ya za ki yi ta? Ko ya za ki yi? Tare da yin gaba ta bi shi dara tare da cewa tab, kana tare da aiki. Ciki ta shiga tare da janyo wayarta ta kira Momi tsaf, komai da ya faru ta faɗa mata. Momi cikin faɗa ta ce tabɗi, wallahi ba zai yiwu ba girki. Ke ɗin za ki yi girki? Kin yi masa kama da mai girki? To ko plate baki iya ɗaukowa ba. Ki gaya mishi haka. Kan ma ki ba da ƙofar da zaki fara shiga hanyar kicin. Hanyar kicin ɗin ma ban ce ki ƙara shigarsa ba. Yana nan bare ya samu ƙofa. Idan ba zai ɗauko muku mai aiki ba, ku yi ta zama a haka, ko kuma ya dinga jigilar yawon restaurant kala-kala, tunda dai bai isa ya barki da yunwa ba. Kina ji na sare ko? Kar ki sake ya sa ki girki ki yi sanadiyar wani abu ya same ki. Iya ma kunna gas ɗin ma kika yi? Ban ce ki yi aiki ba. Hulɗa da wuta haɗari ne, haka shara ko mofi. Ƙasusuwan ki duk na lanƙwashewa za su yi. Gwara-gwara ma wanke-wanke ko a sati sau ɗaya ne idan kin ga za ki iya shi ma. Idan ba za ki iya ba, ban ce ki yi ba, kina ji na dai ko? Ta ce i Momi, na ji. Yauwa ƴar kirki, yaushe za ki zo? Ta ce Momi, ni ma ban sani ba. Ya kamata ki zo, kin san ina son ganin ki. Na so zuwa ma to saboda in sa ido na haƙura, kin san yanzu an faɗa gulma daga aure, sai a fara gulma daga aure na fara Zariya. Momi, Momi, dan Allah ki zo. Ta ce a'a Doda, ke dai ki samu ki zo ɗin, kin ji? Ta ce to Momi, zan mishi magana. Amma idan bai yarda ba kar ki matsa, ki bari sai ko nan da sati 2. Lokacin kin cika wata ɗaya. Ta ce to Momi, bari na je, na ga ya gama, yunwa nake ji. Yauwa, kar da kina bar min kanki da yunwa. Ta ce to Momi. Tana katsewa ta koma falon, ba jima ya fito riƙe da plate a hannunsa. Duk ya haɗa gumi. Cike da kulawa ta ce sannu. A taƙaice ce wa tare da zama ya ɗora kwaf biyu ba tare da ya ce mata komai ba. Ya fara ci, bata jira ya mata bismillah ba, ta sako tare da zauna a gefensa ta fara ci hankali kwance, cikin su ba mai magana. Can ta ce ya yaushe zan je gida? Wani gidan? Gidanmu wajen Momi. Lagos? Ya ce sati 2 da biki sai ki fara hasashen zuwa gida? Ta ce dama in ka bari ai. Ya ce a'a, ba yanzu ba, wajen anti ma nake so mu shirya mu je mu gaishe ta. Ta ce yaushe? Ko jibi ko? Allah ya kai mu. Lokacin da suka gama, shi ya share wajen, kayan share kawai ta ɗauko masa ta mayar. Da daddare odar tuwon semo ya musu. Ba ma ta ci sosai ba don ba gwaninta ba ne sosai. Kamar yadda ya faɗa, yau su suka yi shirin tafiya Kaduna. Sosai ta kyau cikin les ɗinta. Doguwar riga. Ganin yadda ta kyau ne ya sanya mata murmushi tare da cewa zo mu yi hoto kafin mu tafi. Hotuna suka yi sosai kuma sun yi kyau tunda a majority ɗinsu duk hoton da za su yi dama sun yi kyau. Wajen ƙarfe 1 suka isa Kaduna, gidan Hajja suka fara zuwa suka gaishe suka kare musu nasiha kafin su wuce gidan anti. Da gudu Shukura ta ruga tana taryo ta tana tsallen murna. Anti Hafsa, sannu da zuwa, shine ko ki faɗa mana zaki zo. Ai dan ne muku surprise shi yasa. Husna ma ta rugo tare da rungume ta suna murnar ganin ta. Muryar nake ji haka kamar Hafsa, cewar anti tana isowa falon. Ta yi murmushi tare da ƙasa da kanta. Ni ce anti, ikon Allah, amarya kar da an fara yawo. Anti, ai ba ni kaɗai ba ce fa. Ta ce tare kuke da Hisham ɗin? Ta ce i, yanzu ban da wata yarin take Hafsa shine kika bar shi a waje? Ta kalli Shukura ta ce maza ki je ki shigo da shi. In ban da abin shi ai ya zama ɗan gida. Tana zama kusa da Nur tare da riƙo barta ta yi murmushi ta ce kin yi kyau, tabarakallah abinki Hafsa, ga alamu dai Hisham ya iya kiwo. Amarki ya amshe ki. Rufe fuska ce tana dariya ta ce kai anti, ni ya kin bani kunya. To me na kunya, ai gaskiya na faɗa. Ya kike, ya baƙon guri? Ta sauke hannunta daga fuska ta ce alhamdulillah, ina yini, ya gida? Lafiya lau, ya wajen samun naku? Duka suna lafiya. Hisham ne ya shigo tare da Shukura, kunya ce ya zauna ƙasa tare da gaishe da anti. Tashi dan Allah Hisham, zauna. Miƙewa ya kunya ce ya zauna. Ta ce ko kai fa Hisham? Ya sa aminta ku? Lafiya ƙalau mama, suna gaishe ki.
Ta ce Allah sarki, Allah ya sa dai ba tilasta maka kai ka kawo ta ba. Murmushi ya ce a anti, ni ne ma na ce ya kamata na kawo ta mu gaisa. Ta ce ai kun fara fita ma da wuri, amma kun kyauta. Na ji daɗi da na gan ku haka. Allah ya ƙara muku zaman lafiya da fahimtar juna. Allah ya kauda fitina a zaman auren ku, ya ba ku zuri'a ta gari. Haƙuri ne dama, idan aka daure sai a samu riba a gaba. Kowane aure da kalar tashi jarrabawar. Nasihohi sosai ta musu kafin ta ɗora da sanya albarkar ta gare su. Sun ji daɗi sosai, musamman Hisham, kuma ya samu ƙarin ƙarfin gwiwa ci gaba da haƙuri da Nur ɗin. A haka a hankali har ta koya. Da ƙyar aka samu ya ɗan taɓa abin da aka kawo masa, shi ma sai da anti ta bar falon. Kafin ya miƙe ya ce zai shiga gari. Zuwa anjima sai na zo mu tafi ko? Ta ce na faga ta kwana zami. Kwana kuma auta. I walla, har na faɗa wa Iman. Ta ce jibi ita ma za ta koma, sai mu koma tare. Shiru ya yi jim, ta ce dan Allah jibin sai ka zo ka ɗauke mu ko direba ya maido mu. Kar ki damu, Allah ya kai mu jibin. To ba zan dawo ba gaskiya, daga nan zan wuce, jibin sai na dawo na ɗauke ku. Ta ce yauwa yaya, na gode. Murmushin yaƙi ya tare da miƙa mata 20,000 ya ce ki ba su shukura su yi haƙuri, kaɗan ne. Ta amsa ta ce an gode. Ta hanyar komawa ciki ya ce kuma ba rakiya? Ba rakiya da kuma yi min addu'a matata. Ta ce na manta, mu je na raka ka. Na ya kama hannunta suka fito har mota kafin ya kisan ɗan hannun nata. Ya ce zan yi kewarki da yawa matata, Allah ya sa na iya bacci ma yau. Rufe fuska ce tana dariya tare da juya ta ce Allah ya kai ka lafiya. Ya bi ta da kallo har ta ɓace wa ganinsa. Limshe ido ya ce ina son ki da yawa matata, Allah ya bar mu tare. Ya sa ki so ni ko bai kai rabin san da nake miki ba. Allah ya sa na samu ribar so ɗin da nake miki nan gaba. Ina Hisham ɗin ya je ne? Na ga kina rabon kuɗi. Ya ce ya ba yara. Ta ce ya tafi, ni sai jibi zan tafi. Anti ce Salati ta ce ba ki da hankali Nur, kin ci sa'a ma ya kawo ki. Duk yaushe aka yi bikin shine zaki je har kwana 2. Ai ko bai yiwuwa, maza kira shi ku juya. Ba da ni za yi wannan rashin mutuncin ba. Na tabbatar ba da shirin barin ki ya zo ba. Wallahi tun da gashi nan ko kaya baki taho da su ba. Ke kika takura masa. Rauro ce kamar za ta yi kuka ta ce Allah anti kar ki kira shi. Allah bai damu ba. Shi da kanshi ma ya ce zai dawo ya ɗauke mu. Anti ta ce ba fa zai yiwu ba fa Nur. Ai rashin dattako ne. Lalubo waya ce tare da danna mishi kira. Yana ɗauka ta ce ka dawo ka ɗauki Nur Hisham. Me yasa za ka biye mata? Ka bar ta. Ya ce ma ba ita ta ce na bar ta ba, ni ne na ce ta zauna jibin sai na dawo na ɗauke su. Anti ce ta ce kara dai kake yi Hisham, amma na san ba da son ranka ba ka bar ta. To kar ka da ɗaukar ta, na turo direba ya maido su. Man nan da yake tsada. Ya ce a anti da kin bari na dawo ɗin. A'a kar ka da, direba zai maido tun da dama zai zo. To Allah ya kaya da su lafiya. Ta ce amin, ka gaishe da amman naka. Ya ce insha Allahu za su ji. Nur ce ta sauke ajiyar zuciya jin bai ce zai jiyo ba. An ta ce wallahi Nur kin yi sa'ar miji ba kaɗan ba. Halin Hisham daban yake, yana son ki, kar ki ji irin daɗin da nake ji idan na tuna wanda kika aura. Nur ce ta murmushin yaƙi. Lokacin da Anisa ta tashi sakata na Nur komai za ta yi tana na niƙe da ita. Da magarba Nur ta shirya ta ce anti gidan su Iman zan je. Ta ce gidan su Iman kuma da daddaren nan? Ki bari sai gobe wani sai ki je har gidan Safiya tunda kin ce kun je gidan Hajja. Tunda kwana 2 zan yi gobe, idan na je gidan anti Safiya sai na da. To shikenan Hafsa, bari na kira direba ya kai ki. Ta ce to anti. Direba ne ya kai ta gidan su Iman. Ba zato ba tsammani Iman sai ganin ta tai. Da gudu ta rungume ta tare da cewa zuwan ba zata haka amarya. Wallahi na zata fa da wasa kike. Ta ce ai dan ne miki surprise ne shi yasa. Ta ce kai Nuru, amma kika fara fitowa da wuri, shi fa da kanshi ya ce mu zo. To yana ina? Ya juya cewa na ya bar ni sai mu tafi tare jibi. Amma na ji daɗi, dama yana son mu sha hira. Kin ga yadda kika kyau kuwa? Murmushi ce ta ce mu zauna tukunna. Nan suka zauna, Iman ta kawo mata ruwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.